A bidiyon mu ne yau zan mana bayani akan wasu website wanda ya kamata mutane su san su, domin waɗannan website ɗin za su taimaka wa mutum gurin ɗauko yawanci duk wani abu da mutum yake so, zai ɗauko shi free, kyauta, ba tare da ya biya kuɗi ba. Da haka biyo ni cikin wannan bidiyon domin ka ga waɗannan wasu irin websites ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum, Hamza Salis. A bidiyon mu ne yau zan mana bayani akan wasu website guda uku wanda za su taimaka wa mutane domin rayuwarsu ta yau da gobe. Za ga mutum yana son ya ɗauko wani application ko kuma yana so ya yi amfani da wani application ɗin, ya kasance application ɗin kwamfuta ne ko na waya, za ga wannan application ɗin ana biyan kuɗi a cikinsa. Don haka yau na kawo mana hanyoyin da za ku yi amfani da su, ku yi amfani da wannan application ɗin ko kuma wasu irin su. Wani lokacin za ka ɗauko wani application ɗin yana da wahala, dole sai ka sha wahala, ka shiga can ka fita can, ka shiga can ka fita can. To na kawo mana dai hanyar da za ta taimaka maka wanda danna haɗe za ka yi ka ɗauko duk abin da kake so, application ɗin kamar yadda na faɗa na kwamfuta ne ko kuma na waya. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda wannan website ɗin suke. Website ɗinmu na farko shine mutaz.net. Wannan website ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su san sa, musamman ma ɗalibai waɗanda suke irin computer science ko kuma ɗalibai waɗanda suke amfani da kwamfuta. Domin wannan application ɗin, ko kuma na ce wannan website ɗin, zai taimaka maka yawanci duk wani application da kake buƙata a ɓangaren kwamfuta yana da shi. Misali, yanzu kana so ka ɗauko window, duk wani irin window kake so ka ɗauko, wannan website ɗin suna da shi, zaka ɗauko shi a free. Misali, idan kana so ka yi amfani da misali abin da ya shafi ɓangaren Microsoft, misali, ko kuma na ce Adobe, za ka ga su Premiere, After Effects, Illustrator, duka waɗannan applications ɗin masu matuƙar muhimmanci wanda sai ka je gurin wani ya ka bashi 5,000, 10,000 zai baka wannan application ɗin wanda zaka sa kwamfuta ka. To a wannan website ɗin zaka same shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali kuma a free. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin manyan website ɗin da nake jin daɗin amfani da su, domin daga abu ya taso ko kuma zan ɗauko wani abu mai matuƙar muhimmanci a kwamfuta ta, kai tsaye da shi nake amfani. Da haka mu je nuna mana yadda wannan website ɗin yake, duk da bashi da wahala kwata-kwata. Idan kana so ka shiga waɗannan website ɗin, yan uwa, kamar yadda kuke kallo a saman bidiyon nan, za a ce maka wannan shine link ɗin na farko, na biyu, na uku, haka duk wanda kake so sai ka shiga. Idan baka gan shi a nan ba, za ka zo gurin comment, kai tsaye za ka gan shi. Amma dan uwa, kafin ka shiga waɗannan website ɗin ka ga yadda suke, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su ma su gani su amfana. Kamar yadda na faɗa, wannan shine website ɗinmu na farko. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye za ka yi searching ɗin shi mutaz.net, ko kuma ka duba link ɗin ƙasa, kai tsaye za ka zo ka ga duk wani abu da kake buƙata, musamman ma ɗalibin computer science, wannan website ɗin zai ji daɗin su sosai da sosai. Ga browser and plugins, ga Linux distribution, mutum zai iya ɗauko misali operating system Linux a wannan application ɗin kai tsaye cikin sauƙi, ko mana ce cikin wannan website ɗin. Akwai abubuwa da yawa, ga misali abin da ya shafi recovery programs. Misali a computer ka ko kuma a wani abin naka ka sa bayananka sai suka tafi, to wannan application ɗin, ko kuma na ce wannan website ɗin, zai nemo maka manyan application wanda za su dawo maka da duk wani abu da ya bar wayarka. Bayan wannan, yanzu misali abin da ya fi kowanne muhimmanci a nan gurin shine wanda mutane suka fi amfani da shi, shine misali ɓangaren, kamar yadda kuke kallo, ɓangaren Microsoft. Kamar yadda kuke kallo, gashi na a Microsoft za ga duk wani abu da Microsoft suke da shi, duk Office, menene, Window, ba komai da na Microsoft duka za ka zo ka same shi a nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Har Microsoft Server ma, kamar yadda kuke kallo, SQL Server gashi nan, Visual Studio gashi nan, komai a nan za ka zo ka samu cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To bayan wannan akwai wanda ya fi wannan amfani, shine abin da ya shafi ɓangaren Adobe. Kamar yadda kuke kallo, gashi na ɓangaren Adobe product, kai tsaye ka danna za ka ga duk wani, ga Acrobat ɗin nan, ga Air, ga duk wani abu na misali ɓangaren Adobe duka za ka same shi a nan. Da ka tashi kai tsaye za ka danna, za ka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan website ɗin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata waɗanda suke da kwamfuta su san sa sosai da sosai. Website ɗinmu na biyu shine Alternative 2. Wannan website ne mai matuƙar muhimmanci shi ma, domin zai baka wani abu wanda zai zaka ji daɗin sa sosai da sosai. Misali, yanzu kana so ka ɗauko wani application, sai ka duba shi ga babu shi a ƙasar ka, ko kuma ba ma babu shi a ƙasar ka ba, wayarka ba za ta iya ɗauko wannan application ɗin ba, kuma wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, kaga wannan application ɗin ya burge ka, to wannan website ɗin zai taimaka maka. Daga zarar ka rubuta sunan application ɗin da kake so, zai kawo maka irin application ɗin ko kuma waɗanda suke aiki irin wannan, ta yadda ba dole sai wannan wanda ka san sunan shi zaka ɗauko ba. Misali, yanzu idan ina so na ɗauko Adobe, kai tsaye na neme shi ban same shi ba a wayata, ba zai yi na ɗauko sa ba, ko kuma misali a ƙasar mu ba ta yarda na yi amfani da shi ba.
Kai tsaye wannan website din zai kawo maka irin waɗannan application din wanda suke nafsin abu, wanda suke irin abu guda ɗaya. Wannan website din zai ce maka ga wannan applications din su ma duka irin wancan ne, duk abin da wancan yake yi wannan ma suna yi. Da ka ɗauko shi cikin sauƙi yadda wayarka ba za ta na kamewa ba ko kuma wasu abubuwa makamancin wannan. Website ɗinmu na biyu, kamar yadda na faɗa, shine alternative2.net. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan anan. Kai tsaye idan ka duba wannan website din zai taimaka maka duk wani application da yake da iri-iri. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, za mu duba ga Netflix, gashi nan za su ce maka akwai irin wannan application ɗin 120. Kai tsaye za ka iya zuwa ka duba ka ga wanne kake so, tunda Netflix dole sai ka biya. Daga nan sai ka ɗauki wanda ba sai ka biya ba. Misali ga Adobe nan, za su ce maka akwai cikinsa 234, ga su nan duka, Microsoft, YouTube, Spotify, ga shi nan duk wasu applications masu matuƙar muhimmanci wanda mutane suke amfani da shi. Kai tsaye wannan website din yana da irin shi. Misali kai tsaye zai ce maka ga wasu shigensa, kai tsaye sai ka zo ka nemo su. Misali kamar yadda kuke kallo, ka ɗauko su cikin sauƙi da kwanciyar hankali, wanda ba dole sai ka biya kuɗi ba. Amma wancan za ga wannan dole, misali musamman ma ka Canva, dole sai ka biya kuɗi. Amma idan ka ɗauko wani irinsa, ba lallai ne wannan ana biyan kuɗi a cikinsa ba. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, duk wani application mai matuƙar muhimmanci akwai sa a nan, kuma akwai badil ɗinsa, ko kuma na ce akwai shigensa wanda zai yi aiki iri ɗaya da wanda kake so. Website ɗinmu na ƙarshe na uku shine aptoide.com. Wannan website ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai baka damar ka ɗauko duk wani application wanda yake a Play Store amma mai kuɗi ne, ko kuma na ce na kuɗi ne. Zai taimaka maka idan ka tashi ɗauko application ka je ka ga na kuɗi ne, ko kuma kuɗin ya yi maka tsada ba za ka iya biya ba, wannan website ɗin zai samo maka shi na free. Kai tsaye za ka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan website ɗin website ne mai sauƙi, kana dannawa za ka yi searching ɗin application ɗin da kake so, kai tsaye zai kawo maka kamar yadda Play Store yake. Da haka shi ma mu je nuna mana yadda za ka yi amfani da shi, domin na tabbata da zai burge mutane da dama. Aptoide shine website ɗinmu na ƙarshe. Kamar yadda kuke kallo, wannan website ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke kallon sa, duk wata game ko kuma misali wani application wanda ake biya za ka iya amfani da shi ba tare da ka biya ba. Kai tsaye a wannan website ɗin za ka ɗauko sa. Misali kamar yadda kuke kallo, duk wani application da kake so, kai tsaye za ka zo kai searching ɗin shi a nan. Misali idan ka gan shi, kai tsaye za ka ɗauko shi. Idan wani abu ya burge ka anan, kamar yadda kuke kallo, misali yanzu a ce wannan game ɗin ta burge ka, da ina so, kai tsaye zan danna, zan yi downloading ɗinta cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan website ɗin ba shi da wahala kwata-kwata. Kai tsaye da ka tashi neman abu, kana son application wanda ake biya ko kuma wanda dole sai ka biya zaka ɗauko shi, kai tsaye zaka zo misali kai searching ɗin shi a nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan website ɗin zai kawo maka shi, sai kai amfani da shi. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Wataƙila wani yana so ya ɗauko wani abu a kwamfutarsa amma ya kasa, ko kuma wani yana so ya amfani da wani application ɗin na kuɗi ya ga ba zai iya ba. To wannan application ɗin, ko kuma na ce wannan bidiyon, zai taimaka musu sosai. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.